Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abdullahi Abbas ya yi wa Kwankwaso martani, inda ya bayyana cewa kamata ya yi ya fara shirin karɓan faɗuwa a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta sha albashin yin kaca-kaca da jam'iyya mai mulki NNPP ta tsohon gwamnan jihar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Abdullahi Abbas ya fitar a ranar Alhamis a Kano, ya shawarci Kwankwaso da ya fara shirin karɓan faɗuwa a zaɓen 2027 tun yanzu, ba wai ya saya yana surutai ba. A cewar Abdullahi Abbas, mabiya jam'iyyar APC a jihar Kano ba sa wani ɗar kan cewa jam'iyyar ba za ta lashe zaɓe a 2027 ba. Ya kuma gargaɗi jam'iyyar NNPP akan duk wani yunkuri na yin maguɗi a zaɓen 2027. Dama dai Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce jam'iyyar NNPP za ta rage tasirin APC a jihar Kano a zaɓen 2027. Yayin taron masu ruwa da tsaki na NNPP a Tsanyawa, Kwankwaso ya ce APC ba za ta samu kuri'u sama da 15,000 ba a zaɓen 2027. A zaɓen 2023, NNPP ta samu kuri'u 1,019,602, APC kuma ta samu kuri'u 890,705. PDP ta saya ta zo na uku da kuri'u 15,977 a jihar Kano, kamar yadda The Cable ta rawaito. Kwankwaso ya ce samun kuri'u sama da miliyan 1 a matsayin sabuwar jam'iyya alama ce ta nasara tun da ƙarancin lokacin yaƙin neman zaɓe. Na ragewa APC, za mu tabbatar da cewa kuri'unsu ba su haura 15,000 ba a 2027. Sanata Kwankwaso ya ce jam'iyyar NNPP za ta ci gaba da ƙarfafa yaƙin neman zaɓe tare da tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓuka da ke tafe. Sai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a 2023, Kwankwaso ya buƙaci magoya bayansa da su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wajen samun nasarar jam'iyyar. Kwankwaso ya kuma jaddada cewa haɗin kai da dagewa su ne makaman nasara daga NNPP a duk faɗin Najeriya, kuma hakan zai ba da nasara a 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.